Da Maryama, Maryama, ɗawisu Maryama.
Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farkon Masoyiyata a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 9 mun sai ne inda Sa'adat da Sanusi suke waya, inda yake cewa, "Na gode, Allah ya saka da alheri Sa'adat, yanzu haka na zo daga wurin aiki ne, shine na ci abinci, na yi wanka, na fito muna hira da mai gadin gidan. Ta ce ya yi kyau, sai an juma zan kira ka in ji ya kake gudanar da ayyukanka, domin yanzu ana jira na zan sallame wasu. Ya yi kyau, Allah kara miki arziki." Ta ce na gode. Sa'adat ta mayar da wayar. Bayan da Alhaji Ibrahim ya ga ta kammala wayar, ya zo ya same ta. Ya ce, "Hajiya, na sallame waɗanda suke jiranki sun tafi." Sa'adat ta ce na gode. Fatima kuma da gudu ta zo ta same ta, ta ce, "Ina so in dinga kasance tare da ke." Sa'adat ta ce, "Babanki na nan kusa, wato ba kya jin daɗi zama da shi kenan."
Ɗawisu Maryama, Maryama, adanki ya wuce nasu. Maryama, taka kamar ɗawisu. Maryama, kin yi daban cikin matakin.
Fatima ta ce ba komai. Sa'adat, ko za mu tafi tare? Ta ce eh. Sai Alhaji ya shiga motar shi ya tafi ya bar su. Suna cikin tafiya, Fatima ta ce, "Duk lokacin da ina tare da ke ji nake kamar ina tare da mahaifiyata, domin hankalin mahaifiyata ɗaya yake da naki." Sa'adat ta ce, "Kar ki damu, za ki dinga kasance tare da ni a duk lokacin da kike so, amma sai na yi magana da mahaifinki. Idan ya yarda, insha Allahu zai yarda." Wa zai masa abinci? Ta tambaya. Ta ce akwai wadda yake yin abinci ko da muna tare. Ba na yin abinci sai dai idan na ga dama sai na yi abin da bakina na so. Ya yi kyau, zan yi magana da shi. Bayan da Maryam da Abubakar suka kammala wanka suka shirya za su fita. Ina za ku je? Sanusi ya tambaye su. Za mu je gidan sulkina. Sai kun zo. Suka shiga mota, sannan mai gadi ya buɗe musu gate suka fita.
Yi fice Maryam, ko a fagen kwalliya na san babu yake. Maryam, duk mai sunan Maryam zaka ga tayi daban. Maryam, wasa da dariya Maryam take da bata da raini.
Sanusi ya koma cikin falo yana tunani yana cewa, shin yaushe Sa'adat ta zama haka a rayuwa? Kawai tana da gaskiya ne, domin idan na tuna Sa'adat ba ta zalunci sai dai a zalunce ta. Idan ma ta zalunci wani bisa kuskure sai ta yi nadama, ta shiga wani yanayi wadda har hankalinta ba zai kwanta ba. Ya kasa zaune ya kasa saye, ya yanke shawara ba zai sake zalunci wani a rayuwa ba, sai dai a zalunce shi. Sai ya fita ya samu mai gadi ya ce, "Baba, menene damuwarka?" Ba komai. Sanusi ya ce, "Ba ka son kuɗi?" Ya ce, "Ina son ranka daɗe." Sanusi ya ɗauki kuɗi wadda bai san yawansu ba. Mai gadin ya ji daɗi ƙwarai da gaske, abin ya ba shi mamaki kuma bai taɓa ganin Sanusi ya yi kyauta ba. Ranar da Sa'adat ta kawo ma Binta ziyara, ta yi tunanin ganin Al'amin, sai ta ɗauki wayarta ta kira shi. Yana cikin zama a bakin shagonsa sai ya ga numban Sa'adat. Ya ɗauki wayar cike da murmushi, "Assalamu alaikum." Ya yi sallama, wa min alaikum salam, ta ɗauki wayar.
Da bata da raini. Maryama, zinariyar mata. Maryama, sarauniyar mata. Maryama, ganta ta bullo.
Kana ina yanzu? Ina shagona ne. Ka same ni a gidan su ƙawata. Al'amin ya tashi ya rufe shagonsa, sannan ya yi wa wasu magana a wurin yana zuwa. Sai ya kama hanyar zuwa gidan su Binta. Sai ya kama hanyar zuwa gidan su Binta. Yana isowa sai ya ga babban mota a ƙofar gidan. Ya yi sallama, "Salamu alaikum." Wa min alaikum salam, Sa'adat ta amsa. Al'amin ya yi mamaki, gashi ta yi jiki sannan kuma ta kara haske kuma ciki ya girma. Sa'adat ya kira sunanta cike da mamaki, "Ke ce wannan?" Ta yi dariya ta ce, "Eh." Al'amin ya zauna kusa da ita ya ce, "Alhamdulillahi, haka Allah ke abinsa. Allah mai iko, motarki ne a waje?" Ta ce, "Eh." Allah mai iko yana ta maimaitawa. Sa'adat ta ce, "Ya kake gudanar da rayuwanka?" To gashi muna nan muna fama. Yayana ya buɗe min shago kamar yadda ya buɗe wa Salim.
Ganta ta bullo.
Da jin kira na amsa.
Maryama.
Ta ce, "Ya yi kyau, me kake sayarwa?" Ya ce, "Kayan abinci." "To amma haka ya yi?" Ya ce, "Alhamdulillahi. Dama na kira ka ne mu gaisa da kuma in tabbatar da wannan abin da na tura maka ya taimaka maka." Ya ce, "Ya taimaka min sosai ma. Gaskiya na ji daɗi domin na fi so in taimaka ma wani ya yi masa amfani." Sa'adat ta cire masa saraban da ta kawo masa. Ya yi farin ciki ƙwarai da gaske inda ya yi mata godiya. Sannan ta shaida masa cewa ba ta so Salim ya sani ta zo. Hakan ya gaya mata yadda Mustapha yana shirin aure. Bayan da Al'amin ya tafi, Sa'adat da kawarta suka ci gaba hiransu. Yayin da Abubakar da Maryam suka isa gidan su mahaifin Maryam. "Assalamu alaikum," suka yi sallama, sau uku suka yi sallama suka ji shiru. Sai Maryam ta kira mahaifiyarta ta waya. Lokacin mahaifiyarta tana hira ne a gidan wata abokiyar aikinta, ta ji wayarta yana ringin. "Assalamu alaikum," ta amsa. "Wa min alaikum salam." "Mama, muna ƙofar gida." "To shikenan, gani nan zuwa."
Maryama,
Taho ka kai mini nisa.
Maryama,
Zan ba da raina fansa.
Maryama,
Bana so kai mini nisa.
Maryama.
Suka zauna suna zaman jiranta. Cikin ƙaramin lokaci mahaifiyar Maryam ta iso. "Assalamu alaikum." "Wa min alaikum salam." Abubakar ya durkusa, "Ina yuni mama?" "Lafiya lau, sannunku da zuwa. Bismillah mu shiga gida." Ta buɗe musu ƙofar gida. Suka karasa. Suka shiga falo suna hira. Maryam ta yi musu abinci sannan suka ci. Mahaifiyar Maryam ta bar su ta fita. Bayan da Salim da Almustapha suka isa gida, suka kai gidansu Maryam 'yar baba kayan auren, sannan aka sa rana. Salim baya samun zaman gida domin yana hidimar auren Almustapha. Hakan kuma Mubinat da kawarta suna ta hiransu. Almustapha dai ya yi farin ciki sosai domin ganin yadda halin Maryam yake. Kowane rana ya je wurinta sai ya karu da wani abu. Domin zama da ita kamar zama ne ka ji wazi, kamar yadda ya fahimta.
A so ka bani rahusa, garin maso bai nisa. Ina aminta na baka zuciya ta ka riƙe.
So yana
Yayin da Mubinat da kawarta suna hiransu, kawar nata ta bata shawara cewa ta nema ta samu ɗa, kar ta zauna wai sai sun more kansu. Lokacin da Sa'adat ta koma gida suna hira da Fatima, inda Fatima ta ce mata, "Anti, mahaifina yana matuƙar ƙaunarki, da son samu ne ki kasance matarsa. Baki san me mahaifinki yana nufi ba. Mahaifinki bare neme ni ba domin gashi ina da juna biyu, kuma bai san ya na samu juna biyun ba." Suna cikin magana sai wayarta ta yi ringin. "Assalamu alaikum." Ta ɗauki wayar. "Wa min alaikum salam," ya amsa. "Hajiya, ya kamata ki tura min sauran kayan saboda ana nema yanzu." "Ai sai ka faɗa min da wuri, yanzu zan sa a tura maka. Fatima, tashi mu raka ni shago." Suka tashi suka fita. Suna isowa, Sa'adat ta umarci ɗaya daga cikin ma'aikaciyarta ta tura wa Alhaji Ibrahim kaya.
So yana buƙatar nazarin faɗin kalamai, kalma guda idan za ka faɗi cikin mahimmai. Maryam ta iya soyayya da ba haɗi.
Yayin da ana washe garin ɗaura auren Almustapha, Mubinat da kawayenta suka yi masa kyauta wadda bai samani ba. Mutane da dama suka kawo masa kyauta daban-daban domin yana da jama'a masu kuɗi, kuma duk kuɗin da ya kashe a auren sun dawo har ma da riba. Ana cikin shirye-shiryen auren, Al'amin bai ga Sa'adat ba a wurin. Ya kira ta ta waya. Sa'adat ta ji wayarta yana ringin. "Assalamu alaikum." "Wa min alaikum salam," ya amsa. "Ban ganki a wurin shirye-shiryen aure ba, ko sai gobe za ki zo?" Ta ce, "Al'amin ba su faɗa min ba, wataƙila idan na zo wurin akwai damuwa, kuma na san Mubina za ta kasance a wurin, kuma idan ta ganni da juna biyu akwai damuwa, Salim zai shiga cikin wani damuwa. Ba zai sake samun kwanciyar hankali ba." Ya ce, "To shi kenan, Allah ya taimaka."
Da ba haɗi, wane ne zai haɗa matsayin zuma da maɗi? Duk mai suna irin na Maryam ba ta da kauɗi. Gwanar iya soyayya Maryama ba ta.
Haka nan ma a gidansu Maryam 'yar baba suna shirye-shiryen auren. Ba su tara mutane kamar na Almustapha ba, da yake ba ta da kawaye, mahaifinta Malam Shehu shi ma haka. Washe gari kamar yadda aka tsara a ƙofar gidan su Malam Shehu za a ɗaura auren.
Mutane da dama suka taru a ƙofar gidan, har ƙofar gidan su Salim akwai mutane. Maroka da dama suna wurin. Sanusi da Abubakar su ma sun zo ɗaura auren. Bayan da suka kammala ɗaura auren Almustapha da Maryam, aka shirya walima a gidan su Salim. Mubinan ne ta shirya waliman, mutane suka shika cikin gidan kamin aka fara shirye-shiryen zuwa ɗauka amarya. Motoci ba irge suka je ɗauka amaryan. An ɗauka awa 2 kamin a isa gidan su Almustapha, domin sai da suka zaga garin kamin suka isa gida. Haka nan ma aka ɗauki kayan amaryan. Sa'adat kuma ta kwanta tana tunani, shin wai na zama wa Salim da Almustapha damuwa a rayuwa?
Maryama ba ta fushi.
Ko aure ma ba za su sanar da ni ba? To dai rayuwata daban ne yadda Allah ya tsara min nawa rayuwar. Wasu suna samun abin da suke so a lokacin da suke so, ni kuma ban samuwa. Wasu na yin abinsu a kowane rana a lokacin da suka ga dama, amma ni nawa ba haka ba. Allah kai ka sa ni cikin wannan yanayi kuma kai kaɗai za ka fidda ni. Yanzu gashi idan gashi ina da juna biyu, wadda muka samu juna biyu da shi baya ƙaunar ganina, ko da ma zan kasance tare da shi zai iya shiga damuwa. Al'amin ya samu yayansa ya ce, "Yaya, ban ga ka gayyaci Sa'adat ba." Almustapha ya ce, "Idan muka gayyace ta za a samu damuwa. Ka san Mubina tana da kishi sosai, kuma na tabbatar maka cikin Sa'adat yanzu ya girma." Ya ce, "Haka ne." Mubina kuma ta hango Al'amin da yayansa suna magana. Al'amin ya ƙarasa wurinta ya ce, "Ɗazu na ganki na yi miki magana baki ji ba."
Zinariyar mata Maryama sarauniya.
Ta ce, "Amma ka guje ni ko? Domin baka sake zuwa wurina ba ko irin gaisuwan nan." Ya ce, "Ina fama da ƙaramin shagon da yayana ya buɗe min." Ta ce, "Haba, gaskiya ya yi kyau. Me kake sayarwa?" Ya ce, "Kayan abinci." Ya yi kyau. Idan muka kammala wannan hidimar ka same ni, ka same ni, ai ni ban sani ba. Ya ce, "Na gode." Sai ya tafi, ya je ya shiga ɗakinsa ya kwanta yana tunani.
Sarauniyar mata Maryama, ganta ta ɓullo Maryama.
Ka zama idan gani.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 11.
Ka zama idan gani na Maryama.
Maryama.
A sannu so yake yin girma. Na samu alama gare ka zan yi hidima. Ka bani dama in baka so ruwan zama. Na baka suna na Maryam.
Maryama.
Da kai zan zauna da iman masoyin Maryam. Ah. Ka zama idan gani na Maryama.
Maryama.
A sannu so yake yin girma. Na samu alama gare ka zan yi hidima. Ka bani dama in baka so ruwan zama. Na baka suna na Maryam.
Maryama.
Da kai zan zauna da iman masoyin Maryam.